One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Guda 10, 23 da 'ya'yana maza 13, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Godiya tabbata ga Allah Subhanahu wata'ala da ya tara mu a wannan farfajiya domin gwada mana cewa Allah shine Allah. Ba don komi ba, shine yau gashi nan mun zo muna yaye 'ya'yayenmu wanda Allah albarkace su da haddan Kur'ani. A gaskiya, anytime na zo irin wannan saukan Kur'ani, nakan yana taba mun zuciya na sosai. Ko ba komi, Allah ya ba ku abin da Allah bai ba ku ba. Don haka ina jan hankalinku da don Allah, ba don halayen marasa kyau ba, ba don ku yi wannan karatun da kuka yi, ku yi amfani da shi ta hanya mai kyau, musamman 'ya'yayenmu mata da maza. Yanzu in aka yi Kur'ani sai da abun gasa, in an taba ta, ta ce ita ma ta Kur'ani ne, me ya sani? To da Allah, muna fatan wannan Kur'ani za a yi amfani da shi ta hanya mai kyau. Muna alfahari duk gurin da muka je da 'ya'ya mata, saboda a yanzu a ke ciki babu addinin da ya wannan da'awan sai addinin Musulunci. To don haka ina roƙonku, ba don halayen marasa kyau ba, a yi mana addu'a. Malaman wannan makaranta muna baran addu'a. Alhamdulillah, muna godiya wa Allah, muna godiya wa shugabanninmu da sarakunanmu. Jihar Bauchi, musamman karamar hukumar Bauchi, akwai kwanciyar kar wannan masifan ya shafe mu, ga yunwa, ga talauci, sannan kuma a zo a ce ana ɗauki da ɗaya a gari. Wallahi mu gode wa Allah, mu gode wa Allah, mu kuma ci gaba da addu'a wa shugabanninmu da kawunanmu. Da abin da yake damun mu shine rashin godiya wa mazajenmu. Ɗaya daga cikin abin da yasa aka ce da mu shiga wuta kenan. Mata yan uwana, ina jan hankalinku, mu gode wa Allah, mu gode wa mazajenmu, domin gwagwarmayan wahalar rayuwa a yanzu da ake ciki, duk namijin da yake iya baki.